Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 60. Kashegari kuwa sai gashi sun cika alkawari don sun zo da ita har estate. Baba da su Anna da su Nuriya duk sun taya ta murnar ganin dangin mamanta har da Haisam. Ganin take-taken Abu Aulad zai iya hana ta zuwa garin Lamba da Salka ta ga 'yan uwanta ya sa ta dubi Baba cikin alamar roƙo. Baba, don Allah ina so zan bi su Alhaji. Murmushin manya Baba ya bayan ya kalli Abu Aulad irin yadda ya haɗe rai ne ya sa Baba murmusawa. Kar ki dami yarinyar kirki, dama ai dole tare za ku koma da su, ki je ki ga 'yan uwanku kuma ku zauna tare, kin ji. Da murna ta shiga yi wa Baba godiya ba tare da ta ko kalli sashen da Abu Aulad yake ba, shi kuma hakan ne ya ƙara masa jin haushi daga jiya da ta ga danginta zuwa yau. Gaba ɗaya ta wani manta da shi, yau ko kari bai yi ba saboda ba ita ta dafa ba. Da suka zo kuma aka kawo abinci, ko binta kan ya ci bai ci ba, ya ci ko bai ci ba ba ta yi ba, ta 'yan uwanta da 'ya'yanta kawai take yi. Ranar da yamma suka wuce garin Salka ta jirgi. Abdallah ya so ya hana ta tafiya da twins, sai dai Baba ya tsawata mishi. Iko za ka nuna mata a kan 'ya'yan tunda yanzu naka ne ba nata ba ko? Kana tunanin su kansu yaran za su iya zama ba tare da ita ba ne? To kar in ji kuma kar in gani. Ka sa a ranka kamar da baka san yaranka ba ne, to har yanzu ma haka ne. In kuma ka ƙi, to za ka ɓata rawarka da tsalle. 'Yan uwanta kuwa dole ta je gare su domin ta rayu da maraicinsu. Yanzu da ta gansu ya kake tunanin ƙawazucinsu za ta yi? Ya zama dole a wannan gaɓar ka yi haƙuri ka kau da kai, ko ba ita ba su ma suna buƙatar 'yarsu a tare da su. Sai dai in kuma ba haka ba, ba za ka musu adalci ba. Kamar fa kai ne fa ka gano yaranka a wani wajen a sa ba a wani wajen ba a wajenta ba. A irin sanin da na yi maka na tabbatar a ranar za ka ɗebo 'ya'yanka zuwa gidan nan. To yadda kake son naka haka su ma suke son tasu. Da wannan kalaman Baba ya tursasa masa barin ta ta bi su, haka kuma tare da yaranta gaba ɗaya, sai ya ji gidan ya yi masa zafi, komai baya masa daɗi. Haka kuma ya sake ganin amfaninta ba kaɗan ba, don yanzu ya koma 'yar gidan jiya, wato zama da yunwa. Satinsu ɗaya yau da zuwa garin Lamba, har kuwa zuwa yanzu ba ta kira Abu Aulad ba, don dai jira take ya kira ta, sai dai shiru har yanzu shi ma bai kira ta ba, don shi ma jira yake ta kira shi. Gaba ɗayansu kansu ya ɗaure dukansu, kowanne gani yake ɗayan baya son ɗan uwan shi. Ita kam abin bai fiye damunta ba sosai saboda tana cikin 'yan uwa, kullum suna nan nan da ita. Autarsu mama wato Khadija da shekara 2 kaɗai ta girme ta. Mami babbar 'yar Momi Maimuna da ta ci sunan Aisha, ita kan ma Salma ta girme ta da shekara 1. Hakan ya sa gaba ɗaya tare suke yin komai kamar wasu 'yan uku, don Khadija ba ta da girman jiki. Har Salma ta ɗan fi ta cika ido. Gidajen dangi kuwa ba inda bata je ba a satin da ta yi, yanzu haka ba ta da takamaiman wajen zama domin dai kowa so yake ta zauna a gidansa, sai da ƙyar aka yi maslaha za ta dinga kwana bibbiyu a kowane gida.
Mazan kuwa gaba ɗaya ba su da mace sai 'yar barista Anti Ummul Khairi wacce ta yi aure tana can ƙasar Australia da mijinta, ragowar sai 'ya'ya maza duka. Yawo kuwa wajajen shaƙatawa kaɗan ne a garin Salka da ba za ta ce ba ta sani ba. Samari kuwa kamar ana tunkuɗo mata su kullum sai Khadija da Mami na aikin faɗar ita ɗin mata aure ce. Yau ma haka suka fita shan ice cream ita da Yaya Arif, babban ɗan barista. Shi ɗin injiniya ne na fetur, saboda ita kaɗai ya ware ranar yau ya ce su shirya zai kai su shan ice cream. Hakan ya sa dai suka shirya cikin jeans da t-shirt da kimono da suka ɗora a kai suka yi rolling. Bata so sa kayan ba amma haka Anti Khadija suka dinga tabbatar mata da ai ba shigar banza ba ce tunda ta rufe ko'ina, so kar ta wani damu, kawai ta saka shi ne fa ta sa. Sosai suka ji daɗin kansu a wannan ranar, don a nan ya Arif ya tafi ya bar su saboda kiransa da aka yi cikin gaggawa, amma ya bar musu motarsa Anti Khadija sai ta mayar da su tunda ta iya tuƙi. Ɗagowa suka yi gaba ɗaya daga kallon wani posting da Anti Khadija ke nuna musu suka kalli gayen da ke sallama. Ba ƙarya kam ya haɗu ta ko'ina. Mami ce ta yi masa magana jin ya kuma yin sallama. Sai da ya yi murmushi mai kyau wanda ya sa Anti Khadija lumshe ido kafin ya yi magana. Lafiya ƙalau ‘yar uwa, in ba damuwa ina son yin magana da wannan ‘yar uwar ne, ya faɗa yana nuna Salma. Haɗe rai ta yi jin abin da ya faɗi ta kau da kai gefe tana ƙunƙuni a ranta. Ita bata san me mazan nan suke gani a tare da ita ba da suka nace mata haka ba fi sabilillah. Ai ba za ta fita ta da salon alin ba sai an biyo ta kamar wacce ke yin sata. Ita kam ta gaji. Me za ta yi da su bayan tana da kyakkyawan mijinta santalele a gida? Matar aure ce bawan Allah. Sake kallon Salma cikin mamakin abin da Mami ta faɗa sai kuma ya kalli Anti Khadija. Please yan uwa, ba wasa ya kawo ni ko yaudara ba. Da gaske nake yi, ta yi min ne. Ka yi haƙuri fa, amma gaskiyar kenan mata aure ce da mijinta har da 'ya'ya. Yanzu kam ya yarda sai ya juya jiki a sanye bar wajen. Dogon tsaki Salma ta ja tana bin bayansa da ƙatuwar harara. Ai kuwa Anti Khadija da Mami suka tuntsire da dariya. Cuna baki ta yi tana raurau da ido. Fi sabilillah anti, me a jikina da yake sa maza suke bi na kamar wata sabuwar karuwa? Na gaji, yanzu da Daddy yana nan ai Allah kaɗai ya san bala'in da za su ja min. Ke ɗin ce kyanki na daban ne Salma, musamman ma ƙwayar idanunki. Babanki kyau, mamanki kyau, yaya kike tunanin za ki kasance? Uwa uba kuma dirinki da yanayin ajinki shi yasa yake ɗaukar hankalin maza. Ai ko daga yau hijab zan dinga sawa, ba za ku kai ni ku baro ba don Daddy yana da matsanancin kishi. Ke ni bar wannan maganar, wai ya kira ki kuwa? Wani irin rauni ne ya sauko mata jin tambayar da Mami ta yi mata, murya na rawa ta amsa. Bai kira ni ba har yanzu Mami. Kwana 9 ba ma tare amma har yanzu ya gagara ya kira ya ji mun sauka lafiya. Yaya nake ko ya yara suke? Ganin yadda hawaye yake gangaro mata ya sa Mami sa hanki ta goge mata. Anti Khadija kuma ta riƙo hannayenta cikin son kwantar mata da hankali. Ba namijin da zai same ki kuma ya ce baya so. Ke ɗin ba irin matan da za a kaudawa kai ba ce Salma. In na rantse ba zan yi kafara ba, Abdallah yana son ki domin ba a kishi sai da so. Ki kwantar da hankalinki ki fara amsa min tambayata domin duk abin da zan yi ba daga ya danganta ne da amsar da kika bani. Shin kina son Abdallah ne Salma? Wace ce ita da za ta Musa? Wace ce ita da za ta ce ba ta son wannan kyakkyawan saurayin? Dare ta amsa wa Khadija. Sanda nake masa ba na wasa ba ne anti. Zan iya mutuwa domin shi. Komai zan iya yi a kan shi. Ina tsananin son shi irin son da zan iya ba da rayuwata domin tashi. Kar ki damu tun da kike da Da Allah kike da ni, insha Allah ba ki da matsala. Yanzu ɗau wayarki ki tura masa saƙo cewa har yanzu kin ji shiru bai turo miki da takardar ki ba. Maza ki aika mai yanzu. Zaro ido suka yi duk su biyun, wato Salma da Mami. Dakatar da Mami da ta buɗe baki za ta yi magana Anti Khadija ta ce ta yi. Kar ki ce min komai Mami, na san me nake yi kuma zan yi abin ba zan yi abin da zai cutar da ku ba. A yadda Salma take son shi da yawa, idan ba ta tsaya ta ƙwatar wa kanta ‘yanci ba za ta sha wahala ne a wajensa, don shi namiji ba a nuna masa tsananin ai. Gwara ya san ba wani son sa ake yi sosai ba, don haka ba zai dinga wulaƙanci ba. Ba wai ina nufin kar ta kyautata masa ko ta yi masa biyayya ba, a'a, ina nufin kar ki nuna wa namiji ba za ki iya rayuwa ba sai da shi, ko da ba za ki ko ba shi za ki yi rayuwa mai kyau, ko farin cikinsa ya dogara ne da nashi. Daga lokacin da kika bari ya gane hakan shi kenan kuma ba shi da shara da bola sai ki. Kaɗan ne za su san hakan su tattale ki, don haka maza tura masa abin da na sake. Ba ɓata lokaci Salma ta tura, domin kuwa a ta yadda kalaman antin nata ta yadda da su, ita kuwa bata shirya rayuwar bauta ba. Ta taso a bauta, ta girma a bauta, ba za ta so ta ƙare a bauta ba. Rayuwar zaman aure ta buƙata mai cike da natsuwa, tsaftatacciyar soyayya, dawwammamiyar ƙauna da kuma cikakkiyar fahimtar juna. Hakan ne zai ba ta damar gina rayuwarta sosai. Shiru-shiru suna jiran ya yi reply, amma kusan minti 30 bai yi ba. Na san zai yi miki reply ko ba yanzu ba, ko kuma ya kira duk sanda ya ga text ɗin. Ke kuma duk lokacin za ki tufure da shagwaɓa ki ce saki kike buƙata. A wannan yanayin da zai ɗauka da wasa kike, kuma ke kuma ki yi kamar da gaske. Ki yi mai kuka, ba fa wai kuka da za ki saki murya ba, no, ki gyara murya ki saita ki kashe ta. Ki dinga yin kuka yadda za ki motsa shi ki ruɗa shi duk yadda zai lallashe ki, kar ki yadda a lokaci guda. Ke in son samu ne ma ki yadda za ki yi ya biyo ki garin nan, domin hakan zai sake sawa a san mijinki na son ki. Haka kuma zai ƙara masa kima da daraja a idanun su baba. Tsaf ta kwashe duk abin da anti ke faɗa mata, sai dai tana tantamar hanya za ta iya kuwa, sai kuma a sanyaye ta kalli anti. Shi fa baki gane ba ne anti, ni ɗin ce baya so domin aurenmu da kika gani ba na soyayya ba ne. Na faɗa miki fa ta yadda aka yi ya yiwu, kin ga kuwa ai ba batun so a cikinsa ko? Ni dai ce kawai Allah ya jarrabe ni da ƙaunarsa yayin da shi bai san ma ina yi ba. A tare suka yi dariya da Mami, wannan karan ita ce mai ma'anar ba anti ba. Haba mana Salma, kar ki zama wata sokuwa mana. Ke yanzu nufin ki baki san Abu Aulad na son ki ba? Ni daga labarin da kika bani na zaman ku na san yana son ki. Wallahi na san yake. Na san me yake damun ki. Bai furta ba ko kar ki damu, ga antinmu nan a kusa za ta sa ya furta ko bai shirya ba kuwa. Haka kuwa suka ci gaba da hira yadda za a tirsasa Abu Aulad fitar da abin da yake ɓoyewa dangane da Salma. Ba su ankara ba sai gani suka yi har magariba ta yi, hakan ya sa suka miƙe da sauri suka yi gida don Baba Alhaji wato kaka baya son fita a kai dare a waje. Bata kuma bi ta kan wayar ba sai da ta wanka ta shirin bacci sannan ta jawo ta hau online, sai kuma a lokacin ta lura da pop-up na message ɗin da ke kan notification. Cikin zumuɗi ta buɗe don ta san Abdallah ne, ai kuwa shi ɗin ne mata reply na message ɗin da ta yi. Yana nufin tambayar ta yake wai takardar credential ko kuma wacce. Murmushin mugunta Salma ta yi, tuni abin da Anti Khadija ta gama karantar da ita da ba zai raina wa hankalinta ba, ai kuwa za ta yi maganin shi yanzu. Me za ta yi da wani takardar karatu? Takardar saki nake nufi, ba na son auren naka, ina son ‘yancina.
Tana turawa ta kashe wayarta ta shiga yin addu'ar bacci. Bacci take ji kuma shi za ta yi, shi yasa ta kashe wayar don ta san zai kira ta, ita kuma bata shirya magana yau ba. Ai kuwa kamar ta sani yana kwance a kan gadonsa ya shigo. Hannu ya sa ya ɗau wayar tare da taɓawa na message ɗin. Zabura ya miƙe zaune yana sake maimaita karanta message ɗin. At least sai da ya karanta ta fiye da su 20 amma ya kasa dainawa. Shin wannan yarinyar hankalinta ɗaya kuwa da za ta turo masa wannan message ɗin? Anya kuwa ita ta turo? To ko dai ba shi za ta tura wa ba, mistake ne. Amma wani miji take da shi bayan shi da za ta tura masa wannan message ɗin? Gaba ɗaya sai ya ji hankalinsa ya tashi mugun tashin nan. A rikice ya fara dialing number ɗinta, sai dai wayar a kashe take. Duk da ya ji hakan kuma bai fasa kira ba, don ji yake in bai yi magana da ita ba akwai damuwa babba kuwa. Hankali kwance Salma ta yi bacci abinta ta bar bawan Allah yana can ya kasa bacci sai da asuba bayan ya dawo daga sallah bacci ya sace shi da ƙyar. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.